To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To, zazzafar rigima tana neman ta ɓarke a tsakanin matasan Nijar, inda wato asirin wani bawan Allah ya tonu, inda a zahirinsa yakan nuna cewa yana tare da wato gwamnatin Nijar, har yakan faɗi maganganu na yabo da kuma bayyana irin alkhairanta. Sai dai inda aka yi rashin sa'a kuma sai ga shi wani vocal nashi ya fita, inda aka ji yana jinjina ma wato 'yan ta'addan da suka kai farmaki Mali, wanda kuma suke iƙirarin wato za su farmaki Nijar. To wannan shi ne babban rashin sa'an da aka ji, inda asirin shi wato ya tonu, inda kuma hakan ya jawo cece-kuce da manyan martani wato a social media zuwa ga wannan bawan Allah. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku mana liking, sannan mu saurara tare da ku mu ga yadda ake fafatawa tsakanin matasan Nijar akan wannan al'amari. Bari mu fara da wannan, mu je zuwa.
Wanga mai ƙaton, ku tura ma wanga mai ƙaton rawanin mai baƙin luleti. Muhammad Letuwaraga, kai ma ashe ɗan ta'adda ne. Ku saurare shi ku ji.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Salaɣ, salaɣ, salaɣ saglan d vidéo tin sada. Em bayte fine da kul way hashi sada wene wonana kan daban daban. الله أكبر. Kidan titiwaha, Gao titiwaha, vive Azawad, vive l'Azawad, vive kul Tamajaq ked kul wahan, vive Gaw Tamajaq ked kul wahi dari sanfas. الله أكبر، الله أكبر. بالله اللي زيارة.
Ashe kai munahiki ɗan munahika ɗan ta'adda ne kai. Enfoiré daƙiƙi ɗan daƙiƙiya jakki da baka san ciwon kanka ba. In ba dan da kana jahili ba, kai ka ji ƙungiyar bayan ta ƙungiyar ta'addanci ce yake goyon bayawa. Wanga Muhammad Letuwaraga ne wa. Jakki, Ubangiji Allah ya tona ma asiri duniya da lahira. Duk uban da yake gwagwarmaya da baki biyu, Allah ka tona mai asiri. Ka ji wai shi Azawad yake goyon baya mai kashe mutane wa. Ka ji wa murya shi ce gawa, amma sai ya zo da media ya nuna muku shi bai tare da Azawad. Munafiki ne dan munafuka, yana tare da Azawad. Vive armée malienne, vive FAMa, ɗan ta'adda enfoiré. Kai in ba bura uba da rainin wayo ba, kai Muhammad Letuwaraga, ashe kai ma ɗan ta'adda ne. Kana yawo cikin mutane, ashe kai ɗan ta'adda ne. Kana goyon bayan Azawad, ɗan ta'adda. Sun kama gari kana vive Azawad. Muhammad Letuwaraga kuma shiyar ɗan ta'adda ne.
Wanda ya ciki yana jin kunya nan cikin Nijar ko Kwatano ko Ghana, Cote d'Ivoire, ya zo bani kuɗi jika 500, ni ne a ce ni ne cikin zan zo in ɗauki rigima ko ta gidan uban wace ce mu yi ta. Ni ne Alhaji Awilo, shugaban gwamnatin ɗiyan banza rankatakaf na ƙasar Nijar.
Wato kai mai baƙin luleti, ashe ɗan munahika kake, ɗan ta'adda ne kai. Kana goyon bayan ƙungiyar Azawad, sai ka zo kana nuna wa mutane a duniya kai ba ka tare da Azawad. Ashe munahiki kai mai baƙin luleti. Mai baƙin luleti ɗan baba bura uba maciyacin banza da wohi. Kai ɗan ta'adda ne ashe. Kana vive Azawad, vive Azawad, ɗan shakir uwa kai. Ka ji wata bura uba fa, mai baƙin luleti ɗan baba bura uba cinanne. Abin ka bura uba. Colonel Ibro dai ya ce an ba wasu étrangers dama har suka samu dama suka mulki mutane. To yanzu wannan damar dai ta riga ta ƙare. Ƙarya ce yanzu Nijar wani étranger wanda ba ɗan ƙasa ba ya zo ya mulki mutane. Da kaga ka mulki al'ummar Nijar, yanzu ɗan ƙasa kake kuma ka yi aikin soji. Dan mu yanzu mun fahimci meye soji, mun fahimci menene mulkin soji ta dalilin zawowar wanga tsohon Tchiani. Kenan mu wani étranger ɗan farar hula, wa'annan 'yan boko maciyata da ba ku unhwanar ƙasa da komi, kun ƙare mulkin Nijar wallahi. 'Yan boko maciyata délinquants, kun ƙare mulkin Nijar. Ba wani ɗan boko da za a zawa yana nuna mu ai shi kaza kaza, shi kaza kaza, ƙarya ce. Dan in dai kana son ka yi mulkin ƙasa, ka tai sai ka yi aikin soji na wata 10, na shekara 10 cikin ƙasa. Dan soji shi ɗaya ne ya san zahin ƙasa, soji shi ɗaya ne ya san ciwon ƙasa. Kuma mu babanmu mai albarka Tchiani, Allah ya kare mana kai ko dare ko rana. Yawwa, ɗiyan abun kwari, ku tsaya mu gaya muku gaskiya. Kun san Allah, ku da ke zagin uwar wanga lattijan. Na rantse da Allah ku bari, dan ba za ta yi muku kyawu ba. In ba dan ɗiyan abun kwari ba, kun riga kun san abin da kuka za. Wanga lattijan ya ma uwayenku rana cikin Nijar.
A Nijar yanzu an riga an gyara ne kuma an seta ne. In ba iskanci da renin wayo sai ga ɗan yaro ba wani ba ya to ya kai kyamara. Cani kaza, Cani kaza, Cani ya yi uwarka daraja, ya yi ubanka daraja a Nijar. Fan back haka take. Yanzu yanda Cani yake da masoya Nijar, uwarka ba ta da su, ubanka bai da su. Amma ka ga yaro maciyaci jahili wanda bai san kanshi ba, bai san darajar kanshi ba, ya kai kyamara yana zagi wanga lattijan. Kai yanzu wanga lattijan da ya yi fiye da shekara 40 yana ma ƙasa aiki, ina abin zagi yake ga wanga lattijan? Amma da yake ku délinquants ne, dabbobi, lalata kwanci ne kawai, bara hali sai. Ai, partagez le direct. Wanga bawan Allah babu yanda za a yi mu mance da shi, mu mance da tarihin shi da gudunmawar da ya ma ƙasa da aikin da ya ma ƙasa. Ku yi partager, ku yi share. In dai kana da kishin Nijar, dole ka so wanga bawan Allah Pele. Wanga ya ba da wata gudunmawa ce Nijar, wadda gudunmawar nan da ya ba da ta, mu ba mu da abin da za mu biyan shi, sai dai mu ce Allah ya ƙara mai tsawon rai da nisan kwana, Allah ya ma rayuwar shi albarka. Shi ne wanga lokacin 'yan nan Nijar tana fama da 'yan ta'adda da rebelles. Shi ne wanda ya shiga cikin Sahara nan ya fara kamtsa 'yan ta'adda, ya fara zubda su daga ƙasa. Daga ƙarshe, sau da aka kai ana ba shi haƙuri ya dawo gida. Kenan kun ga Pele ya yi ma ƙasa abin da mu dai ba mu da abin da za mu biyan shi, sai dai mu ce Allah ya yi ma rayuwa albarka. Kuma namiji ne na gari, namiji ne mai kishin ƙasa wanda yana yi ne don ya faranta ma talakawa. Pele, muna roƙo Allah, Allah ya ƙara ma nisan kwana, Allah ya ƙara ma rai da lafiya. Babanmu maganin kukanmu, Allah ya kare mu na kai ko dare ko rana. Babanmu marra marra a zankin leƙawa service. Don saboda har yanzu 'yan banzan nan ba su daina ba, suna nan. A koma a musu irin abin da aka musu lokacin Baba Tanja. Baba Pele, Allah ya kare ka ko dare ko. Na rantse da Allah, kai dai Muhammad Letouareg ka ji kunya, kai dai munafuki ne kai. Kai Muhammad Letouareg ko kunya ta gidan duniya ka ji ta, ashe kai délinquant bête foutre illettré, kai ɗan ta'adda ne ashe. In ba bura uba ba ka zo kana goyon bayan ƙungiyar ta'addanci, wai kai Muhammad Letouareg, saba ka raina ma duniya wayo. Ai, bebe Azawad ƙane ka kai da Azawad ɗin. Abin ka iskanci ne. Wai vocal ɗin shi aka samu, wai yana tare, yana ma ƴan Azawad vocal, kaza, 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 ya ji daɗi abin da suka yi, ya ji daɗi abin da suka yi. Har yana suka ƙabila Hausa ciki. To ba mu san bura uba da kai, ƴan po ƴan tire, fan back Muhammad Letouareg. Ba mu san iya shege. Jahilcin nan da kake tunani da dabbanci da rashin ilimi mun yi ka shi, duk uban da ke taɓa mutuncin Bahaushe, mun yi bura uba da shi ba. Ça c'est toi clair. Abin ka bura uba ce. Za ka yi tawa kana kama ƙabilan mutane kana zagi, kana magana duk wani baƙi mai na, ba mu san bura uba. Muhammad Letouareg, Bahaushe ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci. Ɗan maciyata. In ba bura uba da rainin wayo ba, kai da ɗan ta'adda ne, ga vocal ɗinka, ni ina da vocal ɗinka. Ina da vocal ɗinka, idan yake ba 'yan ta'adda, 'yan Azawad, bai ba Azawad kuna tare da su, kana suka ƙabilun mutane ciki, kana ƙoƙarin ka raina wa duniya wayo. Wato mai baƙin luleti, kai munafuki ne, kai dai Muhammad Letouareg, kai munafuki ne. Wai wani abu shi ya aka ba shi bindiga, Hausawa zubin shi ne za a yi tak tak yana halbi. To na rantse da Allah Muhammad Letouareg, ga mu sai mun ma bura uba, sai mun nuna ma mu ɗiya ne, sai mun nuna ma mu ɗiyan mutunci ne. Babu ta yanda za a yi kana munafuki ɗan munafuka, kana ɗan ta'adda, kana goyon bayan ƙungiyar ta'addanci. Nan a duniya ka nuna mun baka tare da wannan ƙungiyar. Amma ka je kana musu vocal, kana cewa ba ka san ƙabila kaza, ba ka san ƙabila kaza. Wai da kayan tara jahili kawai dai lankan. Ƙabilan nan da ba ka so, Allah ne ya halicce ta. Ƙabilan nan ta yi ma rana, Côte d'Ivoire da shagon kai zube. 'Yan ƙabilan nan suka zuba ma kaya. Ƙabilan nan take ci a wanga hukun, a kashe ko, su suka zuba maka. Inda kana da bindiga Hausawa ɗaya ɗaya za ka bar su kana harbewa. Muhammad Letouareg, randa ba na kaman da ba mu san bura uba, ka ji ko? 'Yan fo 'yan tire, fan back. Kana taɓa ɗiyan masu mutunci, na rantse da Allah da ya halicce ni. Yanda kake tunanin kai jahili ne. Kowa yanda kake tunanin kake ikirarin za ka ɗauki bindiga kashe mutane, kowa haka nan ne, kowa tawakkali ne gare shi da Allah, ka gane? Mu iyayenmu ba su ba mu wannan tarbiyyar ta kisa ba, ka gane? Iyayenmu sun aza mu ne ga hanyar nema, ku tai ku nemi na kanku, duk wuya duk rintsi ko mutuwa za ku yi, ku sakautar da rayuwarku don ku samu halak. Uwayenmu haka suka sa mana, haka suka sa mana. Uwayenmu ba su ba mu tarbiyyar cewa mu tai mu ɗauki kayan wasu ba. Sun nuna mu tarbiyyar cewa mu tai mu nemi namu ne. Ko me aka mumu, In mun ga abun baya mu canza wuri kawai. Amma da yake kai délinquant ne, bête foutre illettré.
Wato jama'a Najeriya.
Yadda ya ce 'yan Nijar, yadda ya ce 'yan Nijar, ko partager wanga bidiyo, ko partager wanga bidiyo, ko yi liking ɗinta. Ni wallahi ka kai mai ƙaton luleti ban san buro uba ba san renin wayo. Ai tun da asirin ka ya riga ya tonu sai ka kai jajjamara 'yan Nijar ko yi partager, ko yi share, ko yi liking, kan uban da ya ƙara mai share, kan uban da ya ƙara mai liking. Dan munafiki ne, ɗan ta'adda ne, kuma enfoiré ne, bai san gaskiya. Ça c'est toi clair. Jakki ne. Bai da ilimi, bai da tunani. Wannan ka jajir ko da ɗan shara bi ba Azawata. In dai kai mai kishin ƙasa ne, ka raba kanka da Azawata, 'yan fuwa 'yan mai baƙin luleti ya darza mun bloquer, munahuki ɗan munahuka. Shi ka ga mun da kai ɗan munahika da ka ware ga mai gaskiya sai darza ma bloquer ja za kai. Munahuki ɗan munahuka da aka yi reno da nonon munahici. Enfoiré, illettré, délinquant. Ai abin ka buro bata mu mun yi ƙarin ka wallahi. Ka bar yin bloquer mutane kuma shi yaron na san zai ga bidiyon. Tun da kattaro ruwan nan sai sun dake ka ɗan munahuka. Me yasa kake bloquer mutane? Ba ka iya jan combat kenan har kana cin mutuncin mutane, ba ka iya jan combat kenan sai ka dara mutane bloquer, ɗan buro uba. Mu ba mu bloquer maƙiyi wallahi, sai dai kai kai bloquer mu. Mu ba mu bloquer maƙiyi. Ɗan buro uba maciyaci, ku tura mai sai ya ganta. Délinquant mai baƙin lu. Kuma ka zo mu da ke daidai kai ka zo ka taɓa mu, mu ci uwarka wallahi. Ai abun ka buro uba ce da renin wayo. In ba nan da kana délinquant ba, jahili ɗan jahila, marasa ilimi, marasa tunani. Wa'anga mutanen ba su yi uwayenka daraja ba cikin Nijar. Sun yi uwayenka sun kawo ka duniya, wannan tsohuwar taka da ubanka. Wa'anga mutanen sun yi ta daraja. Habibullah ya yi ubanka daraja, ya yi uwarka daraja. Maciyacin banza da wofi. Wai mutanen da suka taimake ka lokacin da sabon shagon ka ya zube, su za ka dawo kana accuser. Dabba kawai. Kuma shi yaron.
A to wannan kenan. Kafin mu yi sallama da ku, bari mu leƙa ɓangaren jaridu, musamman wato jaridu na online, mu ga abin da suka wallafa dangane da abin da ke kaiwa da komowa a jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe na AES baki ɗaya. A da farko bari mu fara leƙa wannan jarida ta Zinder Best, ga abin da suka rawaito a shafinsu, inda suka ce rundunar 'yan sandan Nijar ta sanar da gano wata yarinya 'yar shekara 9 da wata mai aikin gida ta tafi da ita bayan wata sanarwa da ta bazu a kafafen sada zumunta, wato na neman ita yarinyar. Jami'an tsaro sun ce an gano yarinyar lafiya lau a ƙauyen Talkoboye da ke gundumar Ouallam, wato da ke gundumar Ouallam in na faɗa daidai, kafin daga bisani aka mayar da ita ga iyayenta. A cewar binciken, yarinyar ta bayyana cewa ta bi matar ne bayan ta yi mata alƙawarin za su samu kuɗi masu yawa. A sashen kare mata da ƙananan yara na 'yan sanda ya yi kira ga iyaye da su ƙara taka tsantsan wajen ɗaukar masu aikin gida tare da tabbatar da cikakken bincike kafin ɗaukar su aiki. A har ila yau idan muka koma cikin wannan jarida ta Zinder Base, ga abin da muka ƙara samu a ciki, inda suka ce a babban birnin Yamai, wato kwamitin ƙungiyar AES ya fara taro kan yaƙi da ta'addanci da tsugunar da tsoffin mayaƙa. Ƙasashen ƙungiyar AES sun fara wani taron musayar ƙwarewa a birnin Yamai kan batun wato Ƙawance da marar mayaƙan ƙungiyar, wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato da yaƙan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kenan zai zama, da mayar da su cikin al'umma. Taron, wanda zai gudana na kwanaki 3, ya haɗa da jami'an gwamnati, masana, sarakunan gargajiya, shugabannin addini da ƙungiyoyin farar hula daga ƙasashen AES da Togo. Mahukunta sun bayyana cewa taron na da nufin ƙarfafa haɗin kai da daidaita dabarun yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, tare da gano hanyoyin da suka dace wajen dawo da tsoffin mayaƙa cikin rayuwar al'umma. A wannan shi ne kaɗan daga cikin hotunan da aka wallafa yayin wannan tattaunawan, kamar yadda muke gani tare da ku gashi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne hotunan gashi kamar yadda kuke gani. Masha Allah, alhamdulillah, al'amura sun tafi yadda ya kamata kuma abu ya yi kyau. Ubangiji Allah ya taimaka kuma ya dafa. Wannan shi ne abin da za mu ce. A har ila yau a cikin ita wannan jarida, a har ila yau cikin wannan jarida za mu ga cewa ministan harkokin wajen Nijar Bakari ya gana da takwaransa na ƙasar Algeria a babban birnin Alger. Ministan harkokin wajen Nijar Bakari ya gana da takwaransa na Algeria Ahmed Attaf a birnin Alger yayin wata ziyara ta hukuma da yake yi a ƙasar. Ganawar ta mayar da hankali kan ƙarfafa dangantakar zumunci da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Algeria, musamman a fannoni kamar diflomasiyya, tsaro da tattalin arziki. Hukumomin ƙasashen biyu sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da bunƙasa haɗin kai domin kare muradun al'ummominsu da ƙarfafa wato zaman lafiya a yankin. To, da ɗan wannan abu da muka ƙara muku za mu dakata a nan, sai kuma mun haɗu da ku wato a shafi na gaba. Kada a manta a yi mana sharing, a yi kuma mana liking a jikin wannan bidiyo. Duba da cewa wannan bidiyo na musamman ne, a bidiyo ne wanda yake insha Allah za ku ji daɗin shi. Wannan shi ne abin da za mu iya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba. Masha Allah.